Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Marucin Kan Dutse. Na ce cikin mamaki, kamar ya anti? Ta ce wai na sayan pad da kayan make-up ko da meye ma dai. Dan ni takaici yana na tsaya na saurare su ma na dawo nan abina. Dan da shi da su duk haushi suka bani. Ta ce ni dama na san ƙarya ne. In ba shi ba ina suke samun wannan kuɗin da suke wa mutane ƙarya haka da shi? Anti, ki yi haƙuri akan wanda kike da shi, mai haƙuri yana tare da Allah. Ai da baki da amanar su, ai da ke baki da amanar su, ai gashi yau kowa ya ji me suke ciki. Kuma ai sun wa kansu in sharri ne don kowa ya ji me suke ciki yanzu ai. Wai ma dan ya mayar da ni ban san ciwon kaina ba Rama, sai gashi wai ya zo min da maganar su. Na yi banza da shi ya ƙaraci zancen shi ya ban guri, da ni ban ga abin da zai faɗa min ba, kuma na yarda da shi. Na miƙe na cewa anti bari na shiga na ga mutane na. Na ɗan watsa ruwa na fito, sharrin su dai a kansu zai ƙare ai. Ina fita na shiga fat ɗina na samu su Fatima zaune suna kallo, suna gani na suka yi min oyoyo da gani na. Tambayar su nake ko sun ci abinci, suke cewa da ni sun dafa sun ci. Dan yanzu sun girka abin da suke so a wajena. Ban tsaya ba na shige ɗakina na shiga wanka na fito, sallah aka fara na shiga yi. Ban ɗaga daga wurin ba har sai da na idar da sallah na yi shafa'i da wuturi na miƙe. Fatima na kira na ce ta fitar da kayan nan na gani. Nan muka baje komai na kwashi tsaraba na da anti da sauran na yaran. Na shiga wurin anti da su, tana ɗaki, a nan na zube kayan. A falo na same ta a cikin ɗakinta. Ta idar tana addu'a na shiga gunta ta shafa take cewa har kin fito ne Rahama? Na ce i anti. Dama tsarabar da na siyo ne na kawo miki ki gani idan sun yi maki. Banda na yara har da kuma ni Rama. Abin ai yayi yawa dai ko? Na ce haba anti, yawa kuma fa a kanki? Abu zai min yawa anti? Ai ko da na zama butula a gare ki anti. A duniya akwai abin da zan miki wanda zan iya rama abin da kika yi min a duniya nan ne? Kai haba dai ki daina saka wannan a ranki mana. Rama, ai hakan hukuncin Allah ne ba yi na ba ne. Ni fata na yanzu shi ne Allah ya baki naki rabon a gidan nan, ni ma na ga jininki a cikin gidan nan kamar kowa. A cikin raina na karɓa mata da amin, amma a fili murmushi kawai ne mata na ce kai ba anti, mu je ki ga kayan a falo kada mu ɓata miki guri a nan. Tana fitowa ta ga kayan take cewa kai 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 Rahama, wannan kayan haka duk a Lagos kika samo su haka? Waya na ɗaga na kira Fatima nake cewa duk su kwaso sauran kayan su kawo wa anti ta gani. Na yi mamaki da na ga tana jidar kayan kicin ɗin da na zo da su, sai bayan ta gama zaɓe tana ta yabawa da kyawun kayan hakan take cewa kin san ina da amare har biyu, shi yasa na zaɓa musu ba sai mun je saya waje ba daga baya. Amare a ina kuma? Anti ta ce gajiye da Fatima manara. Rama ai dole ni ce uwar amaren dai ina ce. Shiru nai, mamaki ya rufe ni. Na hali irin na anti ko ni da Fatima take guna ban yi wannan tunanin ba haka. Amma saboda salihanci irin na anti sai gashi ita ta yi wannan dabarar. Ganin na yi shiru na ji tana faɗin Rama, kin fasa abin da kika kai, kin fasa abin da kaiwa ne? Kin fa san abin da kawai wani a duniya shine rabonka a lahira. Walau sharran ko hairan, don haka dan Allah ki bari na samu wannan ladan na alherin da na sa wa raina. Wannan shine kaɗai abin da mutum zai yi wa wani mai buƙata na ƙasa da shi ya tsira ga Ubangijin shi. Don haka gobe zan baki kuɗin kayanki, saura list ɗin abin da nake buƙata gare su. Kuma a kansu duk ke ce za ki sawo. Rama, nas ki saro in saya a gurinki, wannan alƙawari ne na wa raina hakan. Shiru nai, duk imani da tausayinta ya kama ni sosai. Sai tunani nake wai ita wata irin mutum ce a duniyar nan cikin mata. Bata fita ko ina tana gida. Ba ta fita ko ina tana gida anti time tana bautar Allah da aurenta. Haka kuma abinta ban taɓa ganin ya rufe mata ido ba ita a rayuwarta. Sai na ji tana ta faman yaba kyawawan lace ɗin da na siyo mana. Ta ce kuma kayan yara sun matuƙar birge ta a ranta. Muna cikin fira sai ga mai gidan ya shigo, fuskar shi a ɗaure murtak da shi, da gani har wannan lokacin ran shi a ɓace yake mai. Gaishe shi muka yi ɗaya bayan ɗaya yana amsawa kamar baya son amsawa a lokacin. Tambayar ko kayan me wannan haka? Take cewa kayan da Rama ta saro a Lagos ne mana.
Inda nake ya juya yana cewa, ke har yaushe kika samu sayan waɗannan kayan haka? Cikin mamaki nake cewa da shi da muka tafi da matar Adebayo ne ta kai ni na siyo su a can. Yana tafiya yake cewa, kada fa ki ce za ki fara shiga Dubai wannan abun da na gani ya kafa. Dariya duk wanda ke falon ya sa saboda maganar, sai anti ke cewa ai ko bata ce ba sai ta yi oda. Kuma su shigo mata yanzu akwai hanyar business ai a cikin sauƙi masu yawa. Ya bar falon muka ci gaba da harkokinmu, sai dare na koma ni da su Fatima part ɗina. Ban kwanta ba, karatu na shiga yi ina nazari, sauƙi na abin da na koyo da muka tafi China da shi ne aka yi bana garin. Washe gari ban tsaya ba na loda kaya a mota na fice gidan. Allah ya taimake ni tun a masallaci da muka je sallah ne ciniki sosai. An kwashe lace ɗin da na fito da su ranar gabaki ɗaya har ana neman wasu don kyawunsu. Na dawo gida na gaji, muka yi kicibis da Zulfa ‘yarta na wasa a harabar filin gidan. Ina ganin ta na ja birki sai da aka ɗauki yarinyar na ƙarasa inda nake aje motata. Na fito ganin Zulfa duk da ni ce na fito unguwa ya kamata ta yi min sannu da zuwa a lokacin. Amma na san ba zan samu hakan ba a gare ta. Na daure na gaida ita da gida, maimakon ta amsa min sai cewa ta yi, amma tuƙin naki Rahama ya zama na ganganci. Za ki shigo kin san akwai yara a gidan za ki kwaso haka a guje. Ni kan ki rufa min asiri kada ki mayar da ni baya please. Mu koma da ni da ke ba mai shi a gidan, mun zama ɗaya kenan a haka. Dan Allah ki rufa min asiri please. Mamaki ne ko takaici ya rufe ni na tsaya rungume da takardu a hannuna ina kallonta. Na ce haba anti, me ya zafi haka kuma da wannan maganar haka? Ai ko da ban taɓa haihuwa ba na san zafin yaro don ina da imani a zuciya. Ban ga dalilin da zan ɗauki alhakin ƙaramar yarinya irin baby ba haka. Daga can bayan mu na ji an ce da mu, ai ko jaririya ce sai a kashe a kan kishi tunda mutum na baƙin ciki da yaran mutane tunda shi bai haifa ba saboda hassada. In haihuwa banza ne ai mace ta haifi nata mu gani mana, amma sai dai a ta ƙoƙarin salwantar ma da wanda Allah ya baka kuma a saboda baƙin hassada. Murmushi ne na ce sai dai ku sani ni ba na yi wa Allah garaje akan abin da ya ɓoye da haihuwa da rashin shi. Duk iko ne na Ubangiji. Ni ko a hakan da nake godewa Allah nake yi. Kuma koyaushe ina cikin gode mai ga irin ni'imar da ya min wanda kowa bai taɓa zaton hakan ba a gare ni. Zama mace ta huɗu a wurin miji irin Daddy, ai ko ba haihuwa alhamdulillah, don babu abin da na nema na rasa, sai dai na gode wa Allah na a hakan. Tunda mijina bai taɓa bambanta ni da masu ɗiya a gidan ba. Kuma rashin haihuwa ba wai ya dame ni ba ne don ina juyawa a cikin ku, ashe kuwa alhamdulillah tunda daidai nake ga ƙasan kowa ko ban haifa ba. An haifa mun kuma ina da iko yadda na so da su. Ban tsaya jin amsar su ba na shige abina na ba su nan suna ta faman jin haushi kamar mahaukatan karnuka. Zan shiga na ji Hindatu na faɗin, lallai yarinyar nan wuyanki ya isa yanka. Ashe dai kina ganin kamar kin kai kowa ne a gidan yanzu. Na jiyo na ce har akwai mai wata kama na ƙwarai ne can na daban. Ana ga kowa taron cuce-cuce inda za a bar mutum ya yi zaɓe. Ai ba mai zaɓen ku cikin gidan nan. Kuma kun san da hakan sai dai ku gode wa Allah abin ya zama na sadaka ne ga baki ɗaya. Na shige abina na bar su nan kamar ransu zai fita wurin jifa na da baƙar magana. Ni dai ban ji ba balle na ji zafi. Su ko sun ji nawa da na faɗa musu. Dan ba su taɓa zaton na san cewa ba shi ne ya neme su da aure ba. Ba shi su aka yi ya aura a dole. Sun ji matuƙar haushin wannan kalaman har da cewa wai a bari mai gidan ya dawo. Ai dole ne a zauna da shi. Har dai ina jiran kira ban ji komai ba kuma ban ma fito hira ba. Tunda anti dan damuwar da ya kama ni kan wannan yawan gorin da suke min na rashin haihuwa da ban yi ba. Kuma ban faɗa wa anti abin da ya faru ba tsakanina da su. Washe gari cikin kuka nake faɗa wa Zara iri gori da habaicin da suke min idan magana ya haɗa ni da su. Haƙuri ta bani ta ce kada na sa zancen a raina don Allah. Dan Allah bai manta da kowane bawan shi ba. Sai take cewa da ni na sami miyar kuka ko da yaushe na zauna na sha shi sosai. Dan yana sa mace samun haihuwa idan ba ta haihuwa.
Tun wannan ranar zan haɗa kuka ya ji daddawa da kayan yaji na zauna na sha shi sosai. Kuma ina haɗawa da bismillah ƙafa 113. Na shafa a ƙasan marata. Sai kusan bayan sati ɗaya ranar Daddy ya shigo, ina zaune saman sallaya muka gaisa. Yake cewa da ni, "Rama, idan za ki shigo gida ki daina gudu da mota haka don gujewa ƙaddara." To Daddy, na ce da shi, insha Allah ba zan yi gudu ba. Har ya fara tafiya sai na ji ya ce, "Amma kuma na yi mamaki don ban san lokacin da kika fara tuƙin ganganci ba haka." Na ce cikin murmushi, "Daddy, ni ba na gudu, kai ma ka sani ka kuma shaida hakan gare ni ai. Sai dai zan ƙara tsarewa insha Allahu." Yake cewa da ni, matar Adebayo ta ce a faɗa min kayana zuwa Thursday za su shigo hannuna insha Allahu. Na ce ai min godiya wurinta sosai. Yake cewa yana ganin wani satin zai wuce zuwa Bangalore. Akwai taron da za su yi a can ɗin. Na ce amma ba daɗewa za ka yi ba ko Daddy? Na so kafin kai tafiya na a san matsayi akan Gajiya da Fatima. Ya ce haka nake planning ni ma kafin dai na tafi hakan za a yi insha Allahu. Dan shawara ne mai kyau wannan. Daddy bai bar garin ba sai da ya tabbatar da komai ya kankama akan zancen auren Fatima da Hamza, Gajiye da mai gadin gida. Har dukiyar aure sai da ya biya tare da duk wani abin da ya dace a yi akan aure na fannin maza ya bar garin. Wannan karin Daddy bai tafi da kowace mace ba, shi kaɗai ya tafiya shi ba tare da ya taya kowa ba a gare shi. Ɗaya daga cikinsu ne za a yi wannan tafiyar da ita zuwa waje. Da haka kowa a cikin shirin tafiya take, amma sai ganin shi kawai suka yi ya zo sallamar su akan zai tafi. Ya kawo kuɗi ya ba wa kowa wanda za ta yi amfani da shi bayan kayan abincin da ya siyo mana masu yawa kowane fat aka shiga da shi. Da ganin irin wannan tafiya, tafiya ce mai mahimmanci a gare shi, zai tafi ya ɗauki lokaci a can har sai ya gama shige da ficen abin da ya kai shi ƙasar zai dawo gida Najeriya. Gashi yanzu baƙin kishi ya jawo wa kowa asara, ya tafiya shi kaɗai suna kallo ba wacce ya tafi da ita. Sana'ata nake da karatu ba wasa, Allah kuma ya taimake ni ina samu sosai a wannan fannin. Ba ƙaramin haushi da takaici matan Daddy ke ji ba saboda wannan tafiya ɗin da aka yi ba da su ba. Daga ƙarshe sai gashi ranar Saturday tun da safe sun tayar da mu da fitina a tsakaninsu akan faɗan 'yar wurin Hindatu wai ta ɗauki baby sai ta yarda ita daga hannunta da gangan. Allah ne ya kama su don suna tsaye suna magana a waje kan tafiyar Daddy ɗin. Ita Hindatu ke cewa da ita, wannan ai sharri ne da makirci kawai irin na maza. Dan ya ga ba da ita zai tafi ba. Suna cikin wannan gulmar ne sai Ihsan ta ɗauki baby ɗin daga hannun uwarta tana wasa da ita daga gefe. Sai kawai ta sake ta a ƙasa ta faɗi cikin wasa. Maimakon uwar ta yi mata magana sai ta hau dariya. Gashi har bakin yarinyar ya fashe tana tsala ihu. Ita kuwa Zulfa ta ji haushi ta kawai Ihsan bugu sosai take sosai. Take fitina ya fara a tsakaninsu don kowa bai kawar da ido ga ɗan shi ba. Faɗa sosai suke wanda wannan halin ba abin mamaki ba ne a tsakaninsu. Tonon asiri suke. Cikin ɗaga murya na fito don raka yara na same su a hakan su Gajiya da sauran 'yan aiki na daga bayan su suna sauraron su. Kukan da yarinyar ke yi ga bakinta da hancinta na jini a gurin da ta bugu. Ya sa na kasa wuce su, na ce da uwar, "Ki duba wannan yarinyar anti, ba ki ga jini yadda yake zubar mata ba ne?" Ta mayar da kallonta ga yarinyar, jini ne sosai yake zuba. Da sauri na ƙarasa gurin. Na buɗe bakin yarinyar, take hankalin kowa ya tashi. Na ce da Fatima, yi sauri ɗauko min kada maza ɗauko min first aid box. Abin ba daɗi yadda nake cusa abu a bakin yarinyar ina fitar mata da jini a cikinsa. Ashe harshen yarinyar ne haƙori ya yi mugun datse shi yake fitar da jini. Da ƙyar na samu jinin ya tsaya, na ce maza ta kai ta asibiti a duba ta. Zai fi don a yi mata allurar TT. Hankalinmu duk a tashe don ko ita Hindatun jikinta ya sanyi sosai. Dole yarinyar na a jikina muka tafi asibiti mu uku. Hindatun ce take jan motar ina dafe da bakinta don jinin bai tsaya ba har lokacin. Ba ƙaramin ciwo ta ji ba, ni da kaina na treating ɗin yarinyar yadda ya dace. Muka dawo gida. Ni kam muna fita mota na yi musu Allah ya tsare gaba na shige hanyar fat ɗinmu.
Na samu anti na falo zaune, ta ce da ni, har kun dawo Rama? Yanzu da na fito gaje ke faɗa min abin da ya faru ai. Rama, sai nake ganin kin fi ni sauƙin kai a wani fannin. Har yaushe suka gama miki ƙazafi a kan yarinyar nan dan kawai su ɓata ki ga mai gidan, Allah ya kare kawai bai ɗauki zancen su ba. Na ce ina zama wannan kuma dan kansu. Na ce ina zama wannan kuma ai dan kansu, ai yarinyar ta ban tausayi. Ga yarinya a wani hali amma dan hauka wai faɗa suke yi su. Ai idan kan yara ne su ba sa kunyar hakan gare su. Shi yasa nake jin daɗin yadda kika wa yaran nan training. Ba ruwansu da shiga wurin kowa yanzu. Balle su ɗauko min magana ina fama da kaina. Anti, idan ka san halin mutum sai ka ci maganin zama da shi, ai ba sai sun gansu ba. Balle su ce ga abin da suka yi musu kuma. Ashe maganar bai ƙare ba. Zuwa rana ni dai ina barci sai jin hayaniya ne, ashe ‘yan uwan Zulfa ne suka shigo gidan. Faɗa sosai aka yi tsakanin su da Hindatu ranar. Inda suke cewa sun fahimci dai so Hindatu take yi ta kashe ‘yar Zulfa ɗin tun tana ciki. Sai ita ma Hindatun ta buga waya, ba a ɗauki lokaci ba sai ga nata ‘yan uwan sun zo. Take gida ya koma kamar gidan wasu ‘yan tasha can. Ban tsaya ba na ja yara har gajiyar uwar son jin ƙwaf. Muka shige na rufe ƙofar muka bar su can suna ta fitina a tsakaninsu. Ban san wa ya buga mai waya ba sai gashi ya kira waya, a cikin faɗa yake magana da anti. Na ji tana faɗin, ni me kake son na yi a kai? Tunda ba saurare na za su yi ba. Hajiyar Dadi ashe sun shigo gidan ita da Mama Laraba da sauran 'yan uwa. Batuna sosai aka yi ranar. Hajiya ta zo har ƙofar mu da kanta, zan iya cewa tun shigowa ta gidan da sunan aure yau ne zuwanta na biyu gidan tun haihuwar yarinyar da ta zo barka. Sai yau ina ganin kuma mai gidan ne ya sa su zuwa gidan. Jin ita ce ke buga ƙofa ya sa muka fito, amma na yi warning ɗin yaran da kada wanda ya fito waje daga cikinsu. Nan muka shiga gaida su, ina doke a bayan anti muka gaida su cikin ladabi. Anti ta ce, Hajiya, ashe kin shigo gidan? Ta ce, yau ba dole ba 'yar nan, tunda na fahimci so suke su kashe min ɗa da ran shi, ni kuma ba yarda zan yi ba da hakan. Yaro yana tsaye yana nema muku abin rufin asiri, amma ku kullum kuna gida sai baƙin fitina baya ƙarewa a kanku ne faru ɗin zaman kishiya ko me. Hajiya, sai haƙuri don ko ne magana ba ji na suke ba yanzu. Rahama ce ma ta kai su asibiti. Rahama ce ma ta kai su asibitin. Dan ba ko ta kan yarinyar da ta ji ciwo suke yi ba dan hauka. To ki ji fa, in ji Mama Laraba, ta ce ina shekaran jiyan nan ita wannan mara hankalin ta hauta da fitina wai za ta taka mata ya da mota. Kuma da aka bincika ashe zancen ba haka yake ba ma. Sharri ne kawai irin na kishin hauka. Hajiyan Dadi ta ce, ba kin ji ba? Ni fa Laraba halin yaran nan ya ishe ni, ashe gida kullum cikin matsala kamar a kansa aka fara zama da mata huɗu a gida. Mama Laraba ta ce ga kwanaki wai gorin haihuwa ma suka yi wa wannan yarinyar, amma yau ki duba ita ce ta taimaka aka kai 'yar nan asibiti kuma. Hajiyan Dadi ta ce wannan kishin nasa ai son kai ne, ba ka taɓa jin matsala ya faru ka same su da gaskiya. Ita wannan ta tashi a gidansu, uwarta ce kawai mata a gidan ubanta, shi yasa take da burin ganin sai ta watsa kowa a gidan ta zauna daga ita sai 'yarta kawai. Mama Laraba ta ce yanzu a ce kin gane abin da na daɗe ina fahimtar da ke akan wannan yarinyar. Duk wani makirci a gidan nan ita ce mai ƙulla shi. Ita ko wannan shashashar ba ta da wayo sai ta hau ta zauna bayan ta san cewa ba don Allah take zama da ita ba. Hajiyan Dadi ta ce ni ga baki ɗayansu duk wacce ba za ta ba wa yaro na kwanciyar hankali ba a rayuwar shi, a shirye nake da ya sallame ta. Na gaji da goyawa ƙarya baya haka nan. Duk wacce ba za ta iya zama da kishi ba, hanya a buɗe yake gare ta. Ba zan yarda su tsiyata min yaro ba, ina ji ina gani hakan. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.